Amma Allah bai halatta wani ya wa wani sujada ba. Saboda haka wajibi ne ku san girman mazanku. Sannan yadda manzo Allah ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwan iyayen ƴaƴa. Mai son shiga aljanna cikin ɗiya to ya yi biyayya ga uwaye ne. Wanda ya saba ma uwaye ne ko mai saba ma uwaye ne, ita aljanna ana jin ƙamshinta sun sauran mil 500, amma mai saba ma uwayen shi bai jin ƙamshin aljanna balle ya shige ta. To amma su mata aljanna su tana ƙarƙashin ƙafafuwan mazansu. Manzo Allah sallama wata rana wani sahabi ya zo ya musulunta, ya ce ka gaya min musulunci, ya ce kalmar shahada kaza kaza kaza. Yace shikenan, ya ce in kai sau guda ta isa, sai yanzu ka ƙara nafila ka riƙa zikiri da sauransu. Yace to zan da yi wannan dole, amma ba wata nafila zan ƙara. Sai mi? Yace sai sallah sau biyar. Yace to banda wannan ba? Yace sai in za ka yi sallah ta nafila. Yace to ta nafila ba zan yi ba, amma dai farilla na yi ma alƙawalin ban barin ta har abada. Sai mi? Yace azumi sau ɗaya a shekara a Ramadan. Yace banda shi ba? Yace sai in ka ga dama kai azumin nafila. Yace to na yi ma alƙawalin azumin Ramadana ba zai wuce ni matuƙar rayuwata, amma wani azumin nafila kowane iri ne ba zan yi ba. Sai mi? Yace sai zakka sau ɗaya a shekara, in kuɗi ne ko dabbobi ko kuma hatsi da kan noma ko ɗiyan itace. Yace banda wannan fa? Yace wannan shi a dole, sai in ka so kai sadakar nafila da sauransu. Yace to in dai na samu halin zakka ta farilla zan yi, amma nafila ba zan yi ba. Sai mi? Yace sai haji sau ɗaya ga rayuwa, in ka yi ka ɗauke farali. Yace to banda wannan, in ka ga dama ka je kai nafila ta haji da sauransu. Yace to na yi alƙawarin dai in na samu dama zan yi haji na farilla, amma ba zan yi na nafila ba. Da ya juya, manzo Allah ce mai son ya kalli ɗan aljanna ya kalli wancan mutumin in yayi gaskiya cikin maganar da ya faɗa. Saboda haka ashe in kai kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, cika cika musuluncin nan guda biyar, ka cika musulmi cicicip. Abinda ake son a samu na yarda Allah da shiga gidan masoyan Allah, aljanna za ka same shi. To amma ban da mace, abinda manzon Allah ya ce duk matar da ta yi kalmar shahada, wa sallat khamsaha wa samat shahraha wa addat zakataha wa hajjat baita rabbiha wa ada'at zawjaha, dakhalat jannata rabbiha. Duk matar da ta yi kalmar shahada, ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi zakka, ta yi hajji, sannan ta bi mijinta, za ta shiga aljanna ubangijinta ta inda take so. Saboda haka masu son arzikin duniya da lahira a cikinku, to su zama masu biyayya ga mazansu. Sannan manzo Allah ya ce duk matar da ta kwana mijinta na hushi da ita, Allah da manzannin Allah da mala'ikun Allah sun yi hushi da ita, ba su yarda da ita, sai ta zo ta gurfana gaban mijin nan ta neme shi gafara ya yahe mata, sannan Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah za su yahe mata su ba hushi da ita. Da shi za a yi rubutun. Da ke samo shi ba matsala, za a haɗa miki magani. Miji sai yadda ki yi da shi. Ta ce to ba laihi, ala gafarta malam, za mu je mu bincika. Ta zo ta fara shiga mutane tana tambayan mahalba da wasu mahalba, ta tambayi wannan mahalbin ina aka samun damisa. Ya ce daji kaza, rukuki kaza ake samun damisa. To mi damisa ta hiso? Ce to damisa takan so abinci iri kaza, wasu ka ce kunun kanwa takan so da sauransu. Ya ce to babu laifi, kwatanta min dajin. Ya kwatanta mata daji, ta zo ta haɗa abincin nan da damisa ka so, ta ɗauka ta yi.